Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 17. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Ihsan ta ja tsaki gami da wurgi da takardar zanen da Faruk ya zana. Me zan amfana da shi a sanin ta ma? Ni yanzu gaba ɗaya na gaji da zaman Abuja, gida zan koma. Ikram ta dube ta. Kada ki yi saurin karaya, ina ƙara baki shawara. Ni na san taimakon da zan miki. Ihsan ta dube ta cikin rashin fahimta. Ban fahimce ki ba. Murmushi Ikram ta yi. Ke dai ki bani lokaci. Jin haka ya sa Ihsan ta ɗan samu nutsuwa. Yanzu insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. A daidai gaban motar Haidar suka tsaya, Intisar na ciki tana jira su kammala. Haidar ya dube shi, ina jin ka. Faruk ya gyara tsayuwa, I am serious fa. Wacce na zana da gaske ita nake son aure. Sai dai ni a wajena ban ɗauki hakan matsala ba, kamar yadda kuma bana tunanin za ku ƙi farin ciki na. Haidar ya ɗaga kafaɗa kaɗan cikin rashin fahimta, me ya kawo duk waɗannan? Yarinyar musulma ce? Eh, Faruk ya ce mishi. Tana da asali? Ƙwarai kuwa tana da asali. Murmushi ya gami da dafa kafaɗarsa. Idan akwai hakan a ganina babu wata matsala, gaya min a ina take. Faruk na murmushi shi ma ya shafi sumar shi. Zan zo gidanka gobe daga ofis, da yake taka ce za ta kawo ka ko? Ai yanzu na ga ƙafarka a gidana. Suka yi dariya sannan suka yi sallama ya shiga mota suka wuce gida. A can kuwa Kaduna, Munira tana zaune ta ƙura wa talabijin ido, sai dai gaba ɗaya hankalinta baya tare da kallon. Taslim da Haris sai wasa da keke suke yi, ko kusa ba su da wata matsala. Babbar damuwarta bai wuce na auren Din da ya sanar mata zai yi ba, da macen sai su share awanni 3 cikin dare suna waya, har yau bata san wace ce ba. Sai dai babu irin cin kashin da bata gani daga gurinsu. Tunaninta ya katse sa'ilin da wayarta ta ɗauki ƙara, ganin lambar 'yar uwarta Atika mai aure a Ringim ya sa ta rage ƙarar talabijin gami da ɗauka. Bayan sallama ko gaisawa Atika ba ta bari sun yi ba ta soma magana. Wai kuwa Munira, kin san abin da ke shirin samun ki kuwa? Munira ta ƙara gyara zamanta kafin ta saki murmushi mai ciwo. Na sani yaya. To ya zan yi? Aure ƙaddara ce ai shi ya sani. Atika ta saka salati. Ikon Allah, o ni Fatima. Ba dai ke ma sun shanye ki ba kamar yadda suka shanye Dinin ba. Wallahi na tausaya wa rayuwarki Munira cap. Munira ta ji gabanta ya faɗi. Yaya, mai kike son cewa? Ko kina da labarin wacce zai aura ne? Ni wallahi nan da kike gani na sunanta ban iya kawo miki ba, don a yanzu bai ɗauke ni wata abar ba yanzu, ballantana ma ya sanar min da sunanta. To wallahi Munira bacci bai gan mu ba, tashi tsaye ya dace mu yi da addu'a. Dini ba kowa zai aura ba face Dijar Baba Yahuza. Jin zancen ta yi tamkar saukar aradu. Wani salati ta saka da ƙarfi kafin kuma ta yi wurgi da wayar ta zube a nan tana ta hau kuka. A guje yaranta suka zo kanta tare da Asiya mai taya ta aiki. Lafiya Hajiya? Ta kasa barwa cikinta ta sanarwa Asiya matsalar da ke cikin yanzu. Asiya ita kanta hankalinta ya tashi ainun. Daman ta zargi hakan tsakanin Dija da Oga, ita take ganin yanayin mu'amalarsa a gidan. Ta yi ta ba wa Munira haƙuri. Ƙarshe dai ganin yaranta sun shiga damuwa ta miƙe ta ɗauki wayarta da ke faman ruri. Atika ce, nan ta shiga bata baki da nuna mata addu'a kaɗai ita ce mafita. Yaya ai ni na haƙura da zama da Din ɗin dama. Me kenan kika yi idan kika yi hakan Munira? Ashe ma ta ci galaba kenan. Kada ki soma wannan bahagon tunanin. Daga haka suka yi sallama Munira ta ci gaba da kuka har ta gode wa Allah. Lallai ɗan adam butulu ne, ka yi mishi alheri ya saka maka da sharri. Ko a mafarki ba ta taɓa hangen haka da Dija ba, ba ta taɓa kawowa za ta ci amanar ta har haka ba. Wannan rayuwa da me ta yi kama?
Ta jima cikin wannan halin har dawowar Deen daga wurin aiki ba ta iya komai ba, daman ba wani neman ta yake yi ba yanzu. Ta so zuwa ta same shi, sai dai kuma ta ga rashin amfanin hakan. Wannan ya sa ta zuba ido ganin yadda lamura za su ci gaba da kasancewa. Miƙa wa Allah lamarin shi ya fi, kamar yadda dai yayarta ta ce mata. Intisar sanye cikin riga doguwa 'yar kanti, ta ci kwalliyarta daidai misali, ta fito daga kicin ɗauke da kwanukan abinci ta jera a saman tebur inda Haidar da Faruk ke zaune. Ta gaida Faruk ya amsa, shi ma ya gaishe ta, abin ma ya ba su dariya. Ba dariya matar yaya take ai. Haidar ya harare shi da wasa, sai yanzu ka sani? Dariya kawai yayi. Intisar dai bata saba da irin wasan da Faruk ba, don bai fiye sakar musu fuska ba. Murmushi kawai ta ɗanyi. Bayan ta gama serving ɗinsu ta bar wajen, sai da suka kammala ci sannan suka wuce masallaci. Bayan dawowarsu suka zauna a falon Haidar. Haidar ya ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya. Ina sauraron ka. Faruk ya miƙa mishi waya, Haidar ya karɓa yana kallo. Ido waje kuwa yake kallon shi. Wannan kamar Ummi 'yar aikin Mami. Faruk cikin jin zafin 'yar aikin da ya kira ta ya jinjina kai. Yes, ita ce, a wurina ba 'yar aiki ba ce, budurwar da nake shirin aure ce, ita kuma nake son ta zama surukarku. Ka san abin da kake cewa kuwa? Ƙwarai kuwa, Ummi nake so da aure. Haidar ya ɗan yi jim kafin ya girgiza kai cikin sauyin yanayi. Ba zai yiwu ba, saboda ita ba mutum ba ce? Faruk ya jefa mishi wannan tambayar rai a ɓace. Haidar ya dafa kafaɗarsa. Cool down mana, ba nufi na wai wani abin daban ba, sai dai matsayinku ya bambanta. Wannan abu ba mai yiwuwa ba ne, ka canja tunani Faruk, da kamar wuya su Daddy su yarje maka. Faruk ya murtuke fuska, haka kake gani? Haidar da mamaki yake kallo, kai ba ka gani? Ya girgiza kai gami da kwantar da kai jikin kujera. Ban taɓa hangen hakan ba, ban kuma sani ba ko don na riga na yi nisa a ƙaunarta ne ya sa ban gano ba. Ni yanzu kai na zo ka ban shawarar wanda ya dace da na soma tunkara tsakanin Hajiyarmu da Daddy. Haidar ya shafi goshinsa yana ƙara duban hoton Ummi, sannan ya dubi Faruk. Ka sanarwa dukkansu a lokaci guda. Ni a ra'ayina ban ga aibu ba a auren Ummi ba. Na lura yarinya ce nutsatsiya, sannan tana da kyawun hali da na fuska. Matsalar dai iyayenmu, idan sun amince shi kenan, ban san ra'ayin babban yaya da dakta ba. Faruk ya ɗan taɓe baki. Ni fa zan zauna da ita, shawara kawai daman na zo nema a wajenka, ka kuma taya ni da addu'ar samun nasara a kansu. Haidar ya gyaɗa kai yana ɗan murmushi. Insha Allahu mai Ummi zan taya ka, amma wace ce H ɗin da ka zana? Faruk ya ɗan yi dariya gami da kashe ido ɗaya. Hasiya real name ɗinta ne, sunan mom ɗinta ta ci, amma ta rasu yanzu. Kai nawan, cewa Haidar gami da ba shi hannu suka cafke kamar wasu abokai. Wato komai nata ka sani, duk ta yaya? Faruk ya gutsura mishi labarin Ummi ya ɗora da faɗin. Tausayinta ne ya soma rinjayar zuciyata har na soma jin sonta a raina. Shi kansa Haidar ya tausaya mata. Allah sarki, rayuwa kenan. Kowa da inda Allah ya ajiye shi, babu wanda ya fi wani a wajensa, sai wanda ya fi tsoron shi. Allah dai ya datar da mu. Amin a ɗan uwana, ni bari na ƙarasa gida, waya nake son zuwa na siyo. Nawa kenan? Murmushi Faruk ya yi, Haidar ya dafa kafaɗarsa yana taya shi murmushin. Lallai na yarda da dakta ke cewa irin ku da ba kwa soyayya idan kun tashi yi kun fi kowa ba da mamaki. Abin ma sai ya ba wa Faruk dariya. Har wajen mota ya raka shi sannan suka yi sallama da zummar duk yadda Faruk suka yi da iyaye zai sanar mishi. Hajiya Babba ta ajiye wayarta a gefe bayan ta gama amsawa ta dubi Ikram wacce ke zaman jiranta ta kammala. Ina jin ki. Ikram ta yi gyaran murya ta soma magana. Hajiya, dama akan Ihsan ne. Cike da mamaki ta dube ta. Me ya faru da Ihsan ɗin? Ko ta gaji da mu ne?
A'a, daman ta kwashe tun farkon sanda Ihsan ta soma son Faruk har zuwa jiya ta shirya mishi fati na taya murnar ranar haihuwa. Hajiya Babba bayan gama sauraron ta ta numfasa, fuskar ta ɗauke da damuwa. Tun ba yau ba na san yarinyar nan tana son Sadauki, sai dai ban ga alamun Sadauki yana son ta ba. Ikram ita ma ta jinjina kai, ta san gaskiya ne abin da babban mama take faɗi. Amma Hajiya, ba kya ganin a haka ya aure ta, idan ya so son ya shige shi a hankali, kina ganin zai yarda? Ba na son abin da za a zo zumunci ya lalace. Matuƙar aka yi aure ba da son ran ɗaya ba, to shakka babu zai shafi zumuncinmu. Abin da ba zan taɓa fatan na ga ranarsa ba kenan. Ikram ta yi mamakin abin da Hajiyarsu ta ce, duk da ta san gaskiya ne, amma ai ya dace ta duba alaƙa. Ita shaida ce akan yadda Hajiya ke tsananin ƙaunar ɗan nata. Ba ta son ɓacin ran shi tun yana ƙarami, kamar yadda ta samu labari daga yayyinsu. Ta buɗe baki za ta yi magana, Hajiya ta ɗaga mata hannu. Ya isa haka nan, sai na ji ta bakinsa, ba na son na yi mishi katsalandan a lamarinsa irin haka, musamman lamari irin na wannan na aure. Jiki a sanyaye Ikram ta miƙe za ta fita daga ɗakin, ta dakatar da ita. Maganar ta tsaya iyaka nan, ban yarje miki sanarwa da Ihsan ba. Ikram ta rasa bakin magana. Kai kawai ta gyaɗa sannan ta fice. Har lokacin mamakin Hajiyarsu bai sake ta ba, ko babu komai na san ai naka naka ne, sai dai bata san hukuncin da za ta yanke ba. Mintuna ƙalilan da yin haka, Faruk ya dawo gidan a gajiye, kai tsaye sashinsa ya nufa ya yi wanka, ya sanya doguwar jallabiya ruwan madara da wando kafin ya ɗauki wayar da ya siyo wa Ummi na kamfanin HTC. Ya sanya ta a caji, a ƙarshe ya nufi sashen Dadi. A can ya iske Hajiya, suka gaisa kafin su shiga hira da iyayen nasa. Can Dadi ya dube shi. Son, yanzu shekarunka 30 a duniya. Ya ci gaba da cewa, yanzu ka soma tunanin aure? Ai ina jin ya samu matar aure bai kai da faɗa mana ba. Wace ce ko Sadauki na? Murmushi ya yana mai shafar sumar kanshi. A ina take? Faɗin Dadi kenan. Yana mai gyara zamansa don ya san da gaske ne, don ɗan nasu ko da wasa bai taɓa zancen kowace mace ba. Ba ta yi nisa da mu ba sosai, Dadi. Hajiya da Dadi suka dubi juna kafin su dube shi. Ko 'yar gidan Alhaji Hamza ce maƙwabcinsu? Ya yamutsa fuska. A'a, asali ma ita ba 'yar garin nan ba ce. Wace ce kenan? Hajiya ta tambaya. Ya yi shiru, can kuma ya sunkuyar da kai. Zan kawo muku ita ku ganta cikin satin nan insha Allah. Suka gyaɗa kai a lokaci guda. Allah ya kai mu, faɗin Dadi kenan. Faruk da Hajiya suka amsa da amin. Ita kuwa Hajiya ta soma tunanin ko dai Ihsan ce. Washe gari Ummi ta kammala aikinta tana shirin barin wajen. Hajiya ta shigo, bayan ta gaishe ta ta dakatar da ita da faɗin, ina jin zuwa Asabar za ki koma fa. Ba don na so ba haka, don Madina ta takura da zama ita ba mai taya ta wasu hidindimun. Ta ce yanzu ba wata matsala, zuwa gobe za a kawo min wata. Gaban Ummi ya faɗi, jikinta ya yi sanyi matuƙa. Shi kenan ta kusa rabuwa da sanyin idaniyarta. A fili ta ƙirƙiro murmushi wanda ya yi kamar da na yaƙi. To Hajiya, Allah ya kai mu. Amin, Hajiya ta faɗa, daga haka ta bar wajen da saurinta. Tana zuwa gadin ta zauna a kujerar da ta saba zama wanki. Ta ajiye bokitin mai ɗauke da tsummokarai. Shiru ta yi tana tunani kafin ta ɗaga kanta tana duban barandar ɗakin Faruk. Shi kenan ta kusa daina saka shi a ido koyaushe. Hawaye suka zubo mata, ta jima tana sharar su kafin daurewa a zuciya ta ci gaba da aikinta. A ranar haka ta wuni jiki babu ƙwari. Daidai da Binta ta lura da hakan, tambayar duniyan nan ta yi mata, sai dan amsar ɗaya ce da take bata ta cewa babu komai. Ko da dare ya yi, taimakawa Binta ta yi shirya tebur, har lokacin ba ta da wani kuzari, abinci ma kasa ci ta yi sosai. Binta sai kai loma take yi a can ta dube ta, wai menene matsalar ki ne? Ta numfasa, na faɗa miki babu komai, kaina ne yake min ciwo. Daga haka ta ɗan ja ɗan guntun tsaki ta miƙe, ni na ƙoshi ma. Binta na kallon ta ta wanke hannu ta bar kicin ɗin zuwa ɗaki. Shi kenan, idan ta yi tsami ai za mu ji. Daga haka ta ci gaba da cin tuwonta. Ummi na tafe a sanyaye. Wasa take yi da jelar ɗan kwalinta yayin da ta faɗa duniyar tunani. Ko kaɗan ba ta san inda take jefa ƙafarta ba. Ta san dai hanyar ɗakinsu ta nufa.
Babbar damuwarta bai wuce Faruk ba da kuma irin yadda take tunani ko aurensu mai yiwuwa ne ko kuma yaya dai, kawai iyakar soyayyar shi ce kawai take damunta. Bata ankara ba ta ji ta yi karo da mutum har goshinta ya taɓa ƙirjinsa. Ta yi sauri ta ja baya a tsorace, sai kuma ta yi ido huɗu da hasken rayuwarta. Wani haɗaɗɗen murmushi na gefen kumatu ya sakar mata. Sanye yake da riga marar hannu mai hula da wando tirikwata. Ta sauke idanunta ƙasa sannan ta rusuna cikin rawar murya ta gaishe shi, ya amsa sannan ya dube ta. Zo mana, ke na fito nema daman, na leƙa ɗakin ban gan ki ba, gwara da Allah ya sa ka gan ni a hanya, ta ayyana a zuciyarta. Ya soma tafiya zuwa samansa. Biyo ni, biyo ni kawai ya ce mata, ta sakato tana dubansa har ya taka matattakala uku ya juyo yana dubanta. Tana tsaye cak, ya ɗan yi jim yana ƙare mata kallo, ita ɗin ma shi take kallo a sace, can kuma sai ta ɗaga ƙafafunta da suka yi mata nauyi ta soma bin bayansa. Ganin haka ya yi murmushi ya ci gaba da tafiya, tana biye da shi tana waige. Cikin sa'a Binta ta zo wucewa, da sauri ta sauka ta nufe ta. Ina zuwa don Allah? Yaya Faruk ke kira na, ki rufa min asiri. Ta yi maganar cikin raɗa. Binta ta gyaɗa kai tana dariya ciki-ciki don wannan soyayya tasu burge ta take yi. Daga haka Ummi ta juya, tuni gogon ya shige. A falo ta iske baya nan, tun da take bata taɓa yi wa sashensa ba. Kallon tsanaki ta yi wa sashen. Ko sanda Sa'a ta yaudare ta ta kawo ta wajen Kebi, sam ba a cikin nutsuwa take ba. Falon adon fari da bulu ne, ya tsaru iya tsaruwa a nan ƙasa. Tiles ne ta durƙushe kamar wata 'yar aiki da ta saba a gaban masu gida. A haka ya fito riƙe da kan waya da kwalinsa, ya iso ya zauna a saman kujera. Da hannu ya yi mata nuni da gefensa, dawo nan malama, sai ka ce ba ɗakin ki ba. Ta saci kallonsa kawai ta ɗan yi murmushi kafin ta miƙe cikin tausayawa rayuwarsu. Shi kenan sun kusa yin nisa da juna. Duk da Hausawa kan ce garin masoyi baya nisa. A ƙasa ta zauna saman kafet, shi ma ya zamo ya zauna a ƙasan. Ta dube shi sai dai babu abin da ta ce. Kamar kina cikin damuwa Ummi na, sanar da ni abin da ya faru. Mamaki ya kama ta yanda har ya fahimci yanayinta, ta girgiza kai. Ba komai ta ce da shi. Ba don ya yarda ba ya gyaɗa kai sannan ya miƙa mata wayar. Riƙe wannan. Ta buɗe tafin hannu ya ɗora mata a kai. Naki ne. Ga mamaki ta dube shi. A'a, ni ban iya amfani da waya ba. Ta gyaɗa kai da murmushi saman fuskarsa. Shi ma ya gyaɗa kai da murmushin a saman fuskarsa. Na san da haka, shi ya sa na kira ki don na koya miki. Ji ta yi ranta ya yi wani mugun sanyi, sai dai fa faɗuwar wayar ya tsorata ta, ba ta taɓa ganin irin ta ba saboda tsabar haɗuwa. Jin ƙamshin turarensa ya yi dab da ita ya sa ta ɗagowa a razane ta dube shi. Ya matso gefensa hankalinsa na ga wayar, ya karɓa daga hannunta ya so nuna mata. Ya ce za ta cire pattern wanda ya saka mata saboda tsaro. Sannan ya shiga ya soma gwada mata buɗo saƙonni da amsa waya, har gwada kiranta ya yi ta ga sunan da ya sa wato Hubbina a jiki. Ya fito, ba ta san yadda za ta faɗi sunan ba a baki ba, amma ta san wani abu ne da yake nufi da soyayya. Sun ɗauki kusan mintuna fiye da 30 a haka, har sai da ya tabbatar ta iya yanda yake so. Har WhatsApp sai da ya nuna mata wanda za ta amsa saƙon shi da ta mayar mishi da amsa. Lambarsa kaɗai ce a wayar na gaba ɗaya layukan huɗu masu tsada da ba wata ɗiya mace ba ta taɓa mallakarsa haka. Bayan ya kammala ya miƙa mata kwalin. Mun gama da wannan Ummina, yanzu maganar aurenmu ce ya rage mana. Ta lumshe ido tana mai ji kamar ta saki ihun kuka. Ya matsa yana fuskantar ta. Gobe Juma'a nake son bayyana ki ga su Hajiya matsayin wacce nake so da aure. Ji ya yi wata iriyar kasala ta saukar masa, ya rintsa ido cikin kasalalliyar murya ya ce, "Please stop it mana, na tsani ganin hawayenki na zuba Ummi, a kan kuma wane dalilin da bai taka kara ya karya ba. Idan ke kin kasa jarumtar jure ko menene zai zo wanda bana fatan sa ma. Ni ya kike son na yi kenan?
A'a Ummi, wallahi Faruk ba zai iya ɗaukar wani tsawon lokaci ba tare da Hasiya ba. Na soma gajiya, ni ban iya wannan rayuwar ta ɓoye-ɓoye ba. Kuma na ɓoye abin da zuciyata da gangar jikina ke muradi ba. Ba zan iya ba. Gobe ki shirya ina zuwa. Miƙewa ya koma ɗaki. Ta bi shi da kallo jin wani shauƙi na ƙaunarsa na shigarta. Kaico, Yaya Faruk an kusa raba mu, ta faɗa a ranta, jikinta yana ba ta cewa komai ya zo ƙarshe, wataƙila har da zamanta cikin zuri'ar tasu gaba ɗaya. Ta san maganar antinta ya kusa tabbata wadda ta ce, kar ki manta matsayinmu a wajen mutanen nan, mu 'yan aiki ne, ba su ɗauke mu ga komai ba face wannan. Bar ganin suna yi mana dariya, duk sanda muka bari wasu lamura suka afku a ranar za su nuna mana cewar mu ƙasƙantattu ne a wajensu, ranar za su tuna mana matsayinmu na marasa galihu. Hannunsa ta ji a kan saman fatar fuskarta yana share mata ruwan hawaye, ta dube shi fuskarsa kai ka rantse bai taɓa dariya ba. Kina so mu yi faɗa kenan? Na tsani na yi ta nanata magana ɗaya. Kar ki so ki ji yadda nake jin zuciyata idan kina kuka. Amma ke na ga kamar kin fi son damuwata. Karo na biyu da ta ji tana son faɗa mishi damuwarta. Ka yi haƙuri Yaya Faruk, sai dai gani nake kamar an kusa yi min katanga da kai. Ya zuba mata ido bai ce uffam ba. Hannunsa tuni ya sauke daga saman fuskarta, can kuma ya soma magana. Fata na gari Lamiri, ki saka a ranki insha Allah babu wani abu da zai yanke na alaƙar mu har zuwa aurenmu da rayuwar aurenmu gaba ɗaya. Ba na so kina saka komai a ranki. Yau idan da dama kada ki rage bacci, ki tashi mu yi wa junanmu addu'a akan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Kin iya karanta istihara? Ta girgiza kai, ban iya ba, sai dai ina da Hisnul Muslim. Ya gyaɗa kai, ki yi addu'ar istihara a yau Ummi, insha Allah za mu ga daidai a lamuranmu, ga wannan. Ya miƙa mata wata leda. Ta sa hannu ta karɓa, shi nake so ki saka gobe idan na kira ki a waya kin ji? Ta gyaɗa kai. Yauwa, daga nan ya sallame ta ya yi mata rakiya har suka sauka daga matattakala sannan ya tsaya ta wuce. Zan kira ki, ya faɗa da muryar raɗa. Ta dube shi ta murmusa, ya yi mata alamun kiss da baki. A kunyace ta wuce da sauri, daga haka ya koma sama. Bayan ya kammala dukkan wasu ayyuka ya soma duba kyaututtukan da 'yan uwa da abokan arziki suka bashi, sai a yau ya samu wannan damar. Turarurruka sun fi komai yawa, agogo kuma kusan biyar ya samu, wasu kuwa kayan ƙwalam ne har da katuna kala-kala. Hankalinsu ya kai ga na Ihsan, ya sa hannu ya ɗauka ya buɗe, ƙamshi ya soma ziyartar hancinsa. Wani haɗaɗɗen agogo ne, sai kuma zobe na azurfa. Murmushi ya sanda ya ciro da kati mai ɗauke da kalaman so, ya buɗe ya karanta. Ƙawayena suna gaya min faɗawa soyayya shine babban abu mafi farin ciki da samun shauƙi a duniyar nan. Bayan a yanzu haka na faɗa soyayya da kai. Kuma ina fatan kai ma za ka karɓi soyayya hannu bibbiyu domin mu samu wannan farin cikin na rayuwa tare da kai. Daga Ihsan 'yar gidan Modibo. Ya taɓa baki kaɗan ya ci gaba da ɗaka sauran katunan, duk kalamai ne na nuna soyayya. Ya tabbata tana so na ɗin kenan, ya ayyana a ransa kafin ya lumshe ido. Baya fatan shiga matsala saboda ita. A rayuwarsa bai taɓa sha'awar kasancewa da kowace mace ba face umminsa. Ta makaro, baya jin za ta samu wani gurbi a zuciyar shi, sai dai kuma ta ɗan ba shi tausayi ba kaɗan ba. Ya ɗan ja guntun tsaki sannan ya miƙe ya tsallake kayan ya shiga harkar gaban shi. Ummi kuwa tana shiga ɗaki ta tarar da Binta na zaman jira. Binta na ganin ta ta miƙe ganin yadda jikinta yake a duk a sanyaye. Lafiya? Bata ce uffam ba, sai kayan da ta ajiye saman katifa ta.
Ta zauna ba ta san lokacin da kuka ya kubce mata ba. Binta wacce ta sandare tana kallon waya hankalinta ya komo ga Ummi. Me ya faru wai? Ki gaya min don Allah mana. Ita dai Ummi kukanta take yi, ji take yi ina ma yau a ce mahaifiyarta na raye, ta rungume ta ta rarrashe ta, ta kuma ba ta shawarar da zai taimaki rayuwarta. Allah ya ji ƙanki ummana, Allah ya yi rahama a gare ki. Na taso ban taɓa jin ɗumin uwata ba, na taso cikin wahala da tsanani a rayuwa har zuwa sanda aka maida ni 'yar aiki. Babu wani mahalukin da ya taɓa rungume ni ya ji matsalata, ya rarrashe ni ya yi min addu'a cikin shaƙiƙaina. Babana bai taɓa tarana ya yi min faɗa a kan rayuwa ba, ko sau ɗaya bai taɓa sakar min fuska ba, asali ma ƙyamata yake yi. Bai taɓa tambayar Ummi ko kin ci abinci ba, Ummi ko zan sa ki a makaranta, Ummi ki kula da kanki, Ummi ki tsare mutuncinki. Ko sau ɗaya babu wani cikin 'yan uwana da suka taɓa nuna min kulawa da ƙauna. Babu su ummana, ummana na san da kina raye da wasu lamuran za su yi sauƙi a gare ni. A yau ga wata rana babba da nake buƙatar ki ummana, sai dai kin min nisan da ba zan iya kamo ki ba. Kin koma ga Ubangijinmu da ya fi ni ƙaunar ki. Babu wani da ya taɓa ban cikakken tarihinki da kyawawan ɗabi'unki, asali ma sai dai a yi ta aibata min ke, ana miki ƙazafi. Na yi rashin ki ummana, Allah ya yi rahama a gare ki. Daga haka ta ƙara sautin kuka mai tsanani, ta cukwikwiye jikinta wuri guda. A rayuwa ko da a gaba wata sila ta sa antinta Amina da 'yar uwansu juya mata baya, ko da shi ma Faruk zai juya mata, ba za ta taɓa mancewa da tarin ƙaunar da suka nuna mata ba. Sun nuna mata ita ma ɗan adam ce kamar kowa. Faruk ya gwada mata cewar ita ma ta cancanci komai a rayuwa, ya ɗauke ta a mutum. Haka nan danginsu gaba ɗaya ban da matsala ta Ihsan da take da kishiyar Mami, babu wani wanda take fuskantar matsala a tare da shi banda waɗannan. Babu wani abu da ta taɓa fuskanta na cin zarafi cikin zuri'arsu. Wataƙil a gobe zama da su zai ƙare. Ta ɗaga kai tana mai duban ɗakin, shashsheƙar kuka take ta yi. Yana tunasar da ita cewar ba fa ita ɗaya ba ce a ɗakin. Ta kai duba ga Binta, kuka take yi ƙwarai, ta share hawayenta tana mai duƙar da kanta ƙasa. Me ya faru Binta? Binta wacce zuciyarta ta cika da ɗimbin tausayinta ta ɗago kai tana dubanta. Shakka babu ke abar a tausayawa ce Ummi, sai dai ki yi haƙuri, komai na rayuwa mai wucewa ne. Babu abin da yake dawwamamme a duniya, wata ran sai labari. Ummi, akwai waɗanda idan kika ji matsalarsu sai kin gane naki ba komai ba ne, za ki gane ke lallai kina cikin rufin asiri. Ina waɗanda suke ƙare rayuwarsu a wahala, babu ko ɗigon jin daɗi a rayuwa. Ummi, akwai matsaloli da suka sha gabanki. Wata ma iyayenta na raye uwa da uba amma ba ta jin daɗinsu ko kusa, kuma tana gabansu. Ina ji a jikina za ki auri Yallaɓai insha Allahu, kuma za ki ji daɗi a rayuwa. Ki ci gaba da miƙa lamuranki ga Allah, insha Allahu zai magance miki. Ni ma ina so ki sanya ni cikin layin masu ƙaunarki, har abada ba zan cutar da ke ba. Wanda muka yi a baya ina neman afuwarki, ajizanci ne na ɗan adam. Ranta ya ɗan yi sanyi da jin zantukan Binta masu daɗi, haka ta ci gaba da yi mata 'yan nasihu da misalai da waɗanda suka fi ta shiga matsala, kuma cikin ikon Allah ya wuce kamar ba a yi ba. A ƙarshe Ummi ta labarta mata yadda Faruk ya ce ta shirya gobe zai kai ta gaban iyayensa a matsayin wacce zai aura. Turƙa shi, shi ne abin da Binta ta faɗi a ranta. A fili kuwa don ta kwantar da mata da hankali ta nuna mata ba wani abu ba ne, ya dace ta koyi jarumta tun daga yanzu. Ta ƙara ba ta shawara tashi tsaye da addu'a, inda ta tabbatar mata ita ma za ta taya ta. Ummi ta yi godiya sannan ta jawo ledar suka buɗe. Wani haɗaɗɗen atamfa ne pink mai turuwa a wani ɓangaren mai ɗan haske-haske. An yi ɗinkin riga da zani. Ko da Ummi ta ɗaga rigar ta girgiza kai, anya rigar nan za ta yi min? Tsaf ma kuwa, tashi ki gwada ke dai. Ba musu ta gwada, ai kam ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Ta cire suka ci gaba da duba ledar, har da ɗan kunne da sarƙa fashion mai kyau da agogo, har da turare kala uku da kayan kwalliya. Abin bai tsaya a nan ba, har da su takalmi fari kalar mayafin da ya sanyo mata. Binta banda washe baki babu abin da take yi, ita kuwa mai abin jikinta sanyi ya ƙara yi. Wayarta ta fara ƙara, ta ɗaga tana juyawa. Kai Ummi, ki gode wa Allah kin samu mijin da ya iya kula da matarsa wallahi. Murmushi Ummi ta yi, kai Binta, abin abu har ma ya zama mijina, haka nake miki fata 'yar ƙanwata, ni dai na san gudunmawar da zan baki a wannan lokacin idan ya zo. Dariya kawai Ummi ta yi gami da girgiza kai, a ranta fatan hakan ya kasance take yi. Sun ɗan jima tare da Binta kafin ta miƙe ta yi mata sallama don ta soma hamma na jin bacci. Bayan fitarta ta mai da kayan cikin ledar ta yi gefe da su. Alwala ta ɗauro ta gabatar da nafila, ta jima tana addu'o'i kafin ta shafa ta koma makwancinta. Wayar ta ƙurawa ido tana jujjuyawa. Ta yi nisa cikin tunani wayar ta ɗauki ta sake ɗaukan ƙara. Hubbina shi ne sunan da ya fito. Wani ajiyar zuciya ta saki gami da yin murmushi kafin ta ɗauka kamar yadda ya koya mata ya ce yadda za ta yi. Sallama ta soma yi mishi, ya amsa, baki yi bacci ba me yasa? Ta ji daddaɗan muryar shi har cikin jininta. Ba komai, shiru ya ɗan biyo baya can kuma ya yi magana, ina fatan ba kuka kika yi ba. Da mamaki ƙarara a kan fuskarta ta girgiza kai, ni ban yi kuka ba, ya yi murmushi mai sauti. Ni kuma jikina ya bani kin yi kuka Ummina, amma dai shi kenan, ya kika ga kayan sun yi miki ko a canja? Ni na isa? Ni na isa na ce ba su yi ba, ta faɗa a zuciyarta ba tare da sanin ya fito fili ba, har kin yawa ma in dai a wajen Umar Faruk ne. Ni ban ajiye ki nan kusa ba fa, amma yanzu duk ba za ki gane hakan ba sai bayan aurenmu. Ta lumshe ido tana mai jin wani ƙaunarsa sabuwa fil a cikin ranta. Ina ma hakan za ta faru Yaya Faruk. Furucin da ya yi mishi daɗi, ya fahimci ta soma sakin jikinta da shi. Zai faru insha Allahu Ummina. Ki kwantar da hankalinki har zuwa ranar da Umarul Faruk zai mantar da ke dukkan baƙin cikin da ciki da izinin Allah. Ranar da za mu kasance mata da miji abin so da alfahari. Matuƙar ni ne mijinki ba zan ƙara barin ki cikin hali na damuwa ba. Wataƙil sai kin gaji da ni don daga ranar da na aure ki na daina zuwa aiki. Dariya sosai ya bata, sai gashi ta shiga yin ta ƙwarai kuwa. Ya lumshe ido gami da ƙara rungume ɗaya daga cikin fulan da ke hannunsa. Shi kaɗai ya san yadda yake jin dariyarta. Ta tsaida dariyar cike da jin kunya. Murya kamar na wanda baya son magana ya ce, na so a ce kina gabana kike dariyar nan Ummi. Yana daga cikin abin da ban taɓa gani ba daga gare ki, kuma zan so na gani. Ta sunkuyar da kanta tamkar yana ganinta. Ta hau wasa da igiyar hular shirt ɗin da ke jikinta. Sai da safe Yaya Faruk, bacci nake ji. Ko na zo? Ta zaro ido kamar yadda ganinta ya yi ‘yar dariya. Matsoraciya, na tabbatar kin tsorata. Shi kenan sai da safe. Ki yi mana addu'ar fa. To, ta faɗa. Daga haka suka yi sallama ta bi wayar da kallo tana murmushi, a ƙarshe ta ajiye ta a gefe. Miƙewa ta yi ta yi nafila sannan ta karanta. Washegari cikin ikon Allah ta tashi da jin ƙwarin gwiwa a zuciya da gangar jiki. Kaso 60 na damuwarta ya ragu. Bayan magariba ya shigo gidan, kai tsaye sashensa ya soma nufa. Bayan ya yi wanka ya nemi Ummi a waya, tana zaune tana harhaɗa kayanta. Sanin da ta yi cewar gobe Asabar kuma a ranar Hajiya ta sanar mata shine na komawarta Kano. Wayar ta katse ta, hannu ta sa ta ɗauka, ta san ko waye mai kiran, gabanta na dukan tara tara ta ɗauka da sallama ya amsa sannan ta gaishe shi.
Ki shirya Ummi, na dawo ina sama, da zarar na kammala abin da nake yi zan sauko mu je. Ji ta yi kamar ta saki fitsari, ta daure ta gyaɗa kai don bakinta ya yi mata nauyi. Shaf ta mance ma waya ce suke yi. Ummi, me ya faru kuma? Ya tambaya a sanyaye, sai lokacin ta ɗan samu ta yi magana. Ba komai, zan shirya. Ya yi murmushi mai sauti. Ko ke fa? Daga nan suka yi sallama. Ta yi ƙuri tana duban wayar kafin kuma ta ajiye ta. Allah ka sauƙaƙa mana, ta faɗa a fili tana mai amsa wa kanta. Shigowar Binta ya katse ta, ta amsa sallamar ta. Binta ta ƙaraso, na ga fa yallaɓai ya dawo. Ummi ta yi murmushin ƙarfin hali, mun yi waya yanzu, yana nan kan bakansa, yanzu ma ya ce cewa yana shirya. Binta ta jinjina kai, sai ki tashi haka nan za ki je ki yi ta addu'a a ranki. Ta saka kayan, Binta ta gyara mata fuskarta, ta yi mata ɗaurin ɗankwali mai hawa-hawa irin na zamani, ta taimaka mata ta sanya ɗan kunne da sarƙa, sai kuma ta saki baki tana kallonta. Masha Allah, wallahi Ummi na ƙara ganin abin da yallaɓai ya hango wajenki. Ummi ba ki yi kalar 'yar aiki ba. Ummi ta girgiza kai bata iya cewa komai ba don a yanzu ita kaɗai ta san yanayin da take ciki. Ji take yi kamar ta gudu tsabar ruɗani. Binta na sambatu tana feshe mata jiki da turare. Haka nan mayafinta shi ma ta bi ta feshe shi sannan ta yafa mata a kanta. Takalminta ta miƙo mata ta sanya. Banda masha Allah babu abin da Binta ke kira don iyakar haɗuwa ta haɗu. Kai ka rantse ɗinkin auna ta aka yi, ni ganinki nake yi kin saje da mutanen gidan babu wani bambanci. A nan ne Ummi ta yi murmushi don gani take yi kawai zolaya ce da Bintan take mata. Ba laifi Binta tana da barkwanci. Suna nan zaune Binta ta bata baki wayar tana ta bata baki wayarta ta ɗauki ƙara, ta yi sakato tana dubanta, ganin za ta katse ya sa Binta ta miƙawa, ki ɗaga mana. Ta karɓa hannunta har rawa yake yi ta ɗauka, a kunnenta ta kara, bai bari ta ce komai ba sai ya ce ki fito ina jiran ki. Ji ta yi cikinta ya ba da wani sauti, tuni ya katse kiran. Ta miƙa wa Binta wayar sannan ta dube ta, idanunta har sun ciko da ƙwalla. Don Allah ki taya ni da addu'a. Tausayinta ne ya kama Binta. Binta ta riƙe hannunta. Allah yana tare da ke, na tabbatar zai taimake ki, ki saki ranki komai na Allah ne. Ummi ta miƙe jikinta a sanyaye ta fita, ido huɗu suka yi da shi. Yana tsaye a bakin matattakala ya sanya ƙafarsa ɗaya jikin bango yana danne-dannensa a waya. Ya yi mata kyau ƙwarai da gaske, haka kuma ya bata mamaki, sai ka ce wasu amarya da ango. Duk ya sa su yin shigar kaya masu kyau, shi ɗin ma wani boyel ne fari ƙal ya sanya da hula wacce ta dace da kayan. Tunda idanunsa suka sauka a kanta ya kasa ɗauke su, daskarewa ya yi a wajen kawai don ya yi kamar ji ya yi zuciyarsa na tsayuwar da ta yi. Har ta ƙaraso wajen shi, ta tsaya a gefe tana wasa da jelar mayafin. Ya sa hannu ya ɗago haɓanta, idanunsu cikin juna sannan ya kauda hannunsa. Kin yi kyau matuƙa. Ta lumshe ido gami da kauda kanta cikin bugun zuciya mai sauri. To Faruk ina wani kyau a wajenta idan aka haɗa su, gaba ɗaya ganinta take yi wani tsami take ma a kansa. Ta ƙara raina ajinta kwata-kwata har ta hango wa kanta irin ƙyamar da za a nuna mata yau, wataƙil ma su Ihsan su yi mata dariya. Idanunta ya yi ƙwal-ƙwal. Hannu ta ji ya sa ya janyo mayafinta ya ɗan rufe kusan rabin fuskarta da shi. Mu je, ya yi maganar cikin dusasshiyar murya. A hankali ta soma takawa. Faruk shi kansa dakewa yake yi don ba shi da yaƙinin samun goyon baya, yana dai ji a jikinsa kawai zai yi nasara idan Allah ya so. To uwa, muna godiya sosai da sosai, sai Allah ya haɗa mu a daren yau domin jin ci gaban labarin. Muna godiya da goyon baya da fatan alheri da kuke ta yi mana a koda yaushe. Na gode, ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku an jima da daddare don jin ci gaban labarin. Mun gode.